Rahim. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ta'ala ya batar da shi ba za ka samu mai shiryawa ba a gare shi. Salatin Allah da ɗaukaka da daraja su tabbata a bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da alayensa masu daraja da sahabbansa masu girma da waɗanda suka biyo tafarkinsu da kyautatawa haɗi zuwa ranar alkiyama. Masu sauraron mu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, in ba a manta ba, a cikin bayanin da ya gabata mun yi bayani akan fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai zuwa yaƙin Uhud, wanda muka bayani cewa wannan yaki shine mafi girman abin da musulmi suka fuskanta, mafi hatsari, mafi mahimmanci a cikin yaƙuƙuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayan yaƙin Badar. Mun ce a baya Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya raba tuta zuwa kaso uku, wanda aka ba Mus'ab bin Umair al-Abdari tutar Muhajirun, sannan kuma Al-Aus daga cikin Ansar tutar su aka ba Usaidu bin Hudair, sannan kuma Khazraj daga cikin Ansar tutar su aka ba Hubabu bin Munzir. To, mun yi bayani cewa adadin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fitar da su mutum 1000 ne, kuma akwai mutum 50 da suke akan doki, kamar da Ibn Qayyim ya bayani a cikin Zadul Ma'ad. Ibn Hajar ya ce a'a, babu ko mutum ɗaya akan doki, kamar yadda Musa bin Uqba ya faɗa a cikin wato littafinsa, kamar yadda shi kuma ya bayani a cikin Fathul Bari. Mun yi bayani cewa bayan tafiya ta yi nisa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sa an fitar da wasu matasa waɗanda ƙarfinsu da shekarunsu ba su kai yaƙi ba, an mayar da su baya. Waɗannan matasa sun haɗa da Abdullahi bin Umar da Usamatu bin Zaid da Usaidu bin Tuhair da Zaidu bin Thabit da Zaidu bin Arqam da kuma Arabatu bin Aus da Amr bin Hazmin da Abu Sa'id al-Khudri da Zaidu bin Haritha al-Ansari da Sa'ad bin Habba da Rafi bin Khadij da Samurat bin Jundub. Waɗannan su ne wasu daga cikin matasa waɗanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya sa aka mai da su saboda shekarunsu da ƙarfinsu a lokacin bai kai wato a basu a filin daga ba. Mun yi bayani cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya janye mutum 300 daga cikin runduna ta mutum 1000 wanda suka dawo 700. To mun yi bayani kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan an isa wannan filin daga ya ware mutum 50 gwanayen harbi ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair bin Nu'man al-Ansari al-Ausi al-Badri, ya ce jagoranci mutum 50 su hau kan wani dutse da ake kiransa Jabalur Rumati yanzu. Suka hau kan dutsen kuma ya sa su su yi gadi wa musulmi ta baya, kada a keto musu ta baya. Wannan dutse yana kudu maso gabas da inda rundunar musulmi suka ja daga. Ruwaya ta zo daga al-Imam Ahmad da Tabarani da Imam al-Hakim daga Abdullahi bin Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu, ku tsare mana bayanmu, in sun bullo mana ta baya, idan kun ga muna nasara kada ku taimaka mana, idan kun ga ana ɗauki a kanmu kada ku sakko daga kan wannan dutse. A ruwayar Bukhari kuma ya zo, idan kun ga tsuntsaye suna fincikar mu kada ku bar bigiranku har sai na umarce ku tukunna. Haka nan idan kun ga mun karya su muna tattaka su, kada ku bar inda aka aje ku har sai na aiko muku da saƙo tukunna, kamar da Imam Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul Jihad. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masu tsaron runduna ta ɓangaren baya aka sa Munzir bin Amr, ta ɓangaren hagu kuma aka sa Zubair bin al-Awwam, sannan kuma aka sa Miqdad bin al-Aswad ko bin Amru, sannan kuma jagora na gaba wato aka sanya mutum 100 su zama cewa sun tsare gaban rundunar al'ummar musulmi a wajen wannan yaƙi mai hatsari. Ita kuma rundunar Makka an fito da ita ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan bin Sakhar bin Harb. Su ma bataliya ta dama an sa ta ƙarƙashin Khalid bin Walid, sannan kuma bataliya ta hagu an sa ta ƙarƙashin Ikrimatu bin Abi Jahal. Hikimar da ta sa Abu Sufyanu ya ba waɗannan matasa ƙarfafa jarumai tsaron dama da hagu na runduna, saboda kowanne daga cikinsu an kashe masa babansa a yaƙin Badar. Shi Khalid bin Walid shine ɗan Walid bin al-Mugira. An kashe masa uba, da haka wannan yaƙi a gare shi kamar ɗaukan fansa ne. Haka Ikrimatu bin Abi Jahalin shi ma an kashe babansa Abu Jahal. Don haka sa shi a wannan rinduna ko bashi bataliya ta ɓangaren dama, to kamar wani dama aka bashi na ɗaukan fansa. Sai dai abin mamaki, waɗannan matasa guda biyu daga ƙarshe sun musulunta Kuma sun zo sun wa musulunci aikin da wato ainihin yake muhimmi, musamman ɓangaren yaƙi da jarumta, musamman Khalid bin Walid. Bataliyan maharba su kuma na kafirai sun sa ta ƙarƙashin jagorancin Sufyan bin Umayya. Bataliyan sojoji kuma an sa ta ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Abi Rabi'a. Sannan tutarsu tana hannun ko tana gidan ko tana family ɗin Bani Abdiddar, wanda suka ba Talhatu bin Abi Talha al-Abdari. Mun yi bayani cewa Abu Sufyan ya nemi raba kan musulmi, ya aika wa Ansar cewa su janye, ba da su ake so a yi wannan yaƙi ba, su bar su da ‘'yan uwansu da suka fito daga Makka. Amma Ansar suka yi mara raddi mai tsanani cewa su suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko a mutu ko a rai, kamar yadda ya zo a cikin Ar-Rahiqul Maktum. Kafiran Makka sun yi amfani da wani mutum mai suna Abu Amir Rahib, ko wanda ake kiransa Abu Rahibul Fasik ko Abu Amir Al-Fasik, wanda da sunansa Abu Amir Ar-Rahib, domin ya raba kan musulmi, saboda kasancewarsa ɗaya daga cikin ƙabilar Ansar. Sunansa Abdu Amru, amma sai ake kiransa Abu Amir Al-Rahib. Daga baya musulmi suke kiransa Abu Amir Al-Fasik. Ya je ya dinga zuga Quraysh, ya dinga zuga musulmi akan su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tawaye, su gudu, kasu yadda ai wannan yaƙi. Suna gani fa su 700 ne, can kuma ga su 3,000, kusan kowane musulmi ɗaya yana yaƙi da kusan mutum biyar ko uku ko huɗu. Amma dai ya kasa shawo kansu su yadda su yi musulunci tawaye. Qurayshawa kuma a wannan yaƙi sun fito da mata domin su zuga maza a filin daga ƙarƙashin jagorancin Hindu bintu Utuba, wanda ita ma an kashe mata mahaifi, an kashe mata ɗan uwa, wacce aka kashe babanta Utubatu bin Rabi'a da wanta Walidu bin Utubatu bin Rabi'a da kuma ƙaninta Shaiba bin Rabi'a. Da haka Hindu a wajen wannan yaƙi kamar ta fito ne ita ma da niyyar ɗaukan fansa ko kuma wato ainihin mayar da martani ga abin da aka yi mata a yaƙin Badar. Don wasu rawayoyi sun zo cewa ita ta dinga jagorantar mata, tana ziga su, suna waƙa suna cewa: "Wai habani Abdiddar, wai humatal adbar, darban bi kulli battar, in tuqbilu nu'aniq wa nafrishu namariq, aw tudbiru nufariq, firaqun ghairu wamiq." Tana yin wannan waƙa tana ziga su: "Waiha bani Abdiddar, waiha humatal adbar, darban bi kulli battar, in tuqbilu nu'aniq wa nafrishu namariq, aw tudbiru nufariq, firaqun ghairu wamiq." Da wannan kalmomi Hindu ta dinga ziga mayaka akan su daure, su cije, su tsaya tsayin daka har su ga cewa an gama da musulunci da musulmi a wannan rana. An fara yaƙi da fito na fito tsakanin Zubairu bin Awam da Dalhatu bin Abi Talha al-Abdari, wanda ke ɗauke da tuta, kuma aka kashe shi. Bayan an kashe shi, tunda tuta tana hannunsa, sai ɗan uwansa mai suna Abu Shaiba Usman bin Abi Talha ya ɗau tuta, shi ma nan take Hamza ya kashe shi. Sai bayansa shi ma Abu Sa'ad bin Abi Talha ya ɗau tuta, Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma ya harbe shi ya faɗi ya mutu. Bayansa sai Musafi'u bin Talha bin Abi Talha shi ma ya ɗauki tuta, shi ma ainihin sahabbai ko Asim bin Sabit bin Aflah ya harbe shi, shi ma ya faɗi ya mutu. Bayansa sai ɗan uwansa mai suna Kilabu bin Talha bin Abi Talha shi ma ya ɗauki tuta, sai Zubair bin Awwam shi ma ya harbe shi nan take ya mutu. Bayansa sai Julasu bin Talha bin Abi Talha ya ɗauki tuta, shi ma Talhatu bin Ubaidillah ya wato kai masa ɗauki, nan take shi ma aka kashe shi. Wannan ya nuna irin turjewa da Qurayshawa suka yi saboda zuga su da ake ta yi, musamman waɗanda suke ɗauke da tuta, saboda haggori aka yi musu cewa kada su bari yau tuta ta kai ƙasa. Wannan tuta ta Qurayshawa idan ta faɗi suna ga kamar gaba ɗaya yaƙin ya faɗi. Bayan an kashe waɗancan mutane mutum shida, sai wanda ake kiransa Artatu bin Sharahabil ya ɗauki tuta. Ali bin Abi Talib sadauki nan take shi ma ya bi shi ya kashe shi. Bayansa sai wani Shuraihu bin Qarib ya ɗauki tuta, shi ma wani da ake kiransa Quzman wato ya kashe shi. Shi ma sai wani da ake kiransa Abu Zaid Amr bin Abdulmanaf al-Abdari ya ɗau tuta, shi ma Sharahabil bin Hisham al-Abdari ainihin wato ya kashe shi. Haka dai wato mutum 10 dukkansu daga Banu Abdiddar suna ɗaukan wannan tuta, amma musulmi suna kifar da su a ƙasa. Wannan ya nuna su ma irin dagewa da ɓangaren musulmi suka yi. Yaƙi ya yi tsanani, ƙura ta turnuƙe, sai gurnani da gunji da ƙarajin mazaje kake ji kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan hali ya zaro takobi Ya yi kira, ya ce wa zai karɓi wannan takobi da haƙƙinsa? Da duk sahabbai sun miƙo hannu, sai ya ce fa takobin yana da haƙƙi. Sai wani sahabi ana kiransa Abu Dujana ya ce, ya Rasulallah, ni zan karɓe shi da haƙƙin nasa, menene haƙƙinsa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin wannan takobi in ka riƙe shi ka fille ƙololuwar kan kafirai. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sai kuma jarumta da sahabbai suka nuna, musamman Sayyidina Hamza, wanda kafirai suka fi jin haushinsa saboda jarumta da ya nuna a yaƙin Badar. Har suka ɗauko sojan haya mai suna Wahashi, wanda bawa ne ga Jubairu bin Mut'im, ya turo shi a matsayin ya ɗauki matakin kashe ɗan uwansa da aka yi, kuma ya masa alkawari idan ya kashe Hamza zai ‘yanta shi ya kuma wadata shi. Ɗan uwan nasa da Hamza ya kashe shine mai suna Du'aimatu bin Adi, to shine ya ɗauko sojan haya kan cewa in ya kashe Hamza za a ‘yanta shi kuma sannan za a bashi kuɗi. Shi ko Wahashi ya san ba zai iya yin gaba da gaba da Sayyidina Hamza ba, don haka sai ya fake a bayan dutse, ana can ana yaƙi, ana kai komo, sai Wahashi ya ɗauko mashi ya so ya harbo, ko ya harbo kibiya ko ya wurgo mashi ta baya, wato ya samu Sayyidina Hamza. Wannan shine wato abin da ya jawo Sayyidina Hamza ya yi shahada. Daga cikin waɗanda suka yi shahada akwai Mus'ab bin Umair, wanda shine yake ɗauke da tutar musulunci a wannan lokaci, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari shafi na 375. To abin da ya jawo rikicewa a wannan fili da kuma jinkiri na samun nasara shine sakkowa da bataliyar maharba su 50 suka yi daga kan dutse, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ajiye su, ya ce duk rigimar da suka ga ana yi kada su sakko. To wannan sakkowa tasu ita ce wato ainihin ta juye da nasarar da musulmi suka samu, kuma abin ya koma wato ainihin ga musulmi, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Fathul Bari, Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya bayani cikin juz'i na 6 shafi na 162. Ruwaya ta zo a cikin Tarihu Khalifa cewa bayan maharba sun sauko sai Khalid bin Walid ya biyo ta baya, aka saka musulmi a tsakiya, wanda wannan ya sa musulmi suka rikice har suka kasa tantance tsakanin junansu. Kowa ya zama yana kai wa ɗan uwansa hari ta gaba ta baya. Kuma ana cikin wannan hali ne jita-jita ta yaɗu a tsakanin musulmi cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jin wannan jita-jita, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 361, sai hankalin musulmi ya tashi. Ibn Hisham ya rawaito da al-Imam Tabari a cikin tafsirinsa cewa da jin wannan labari sai wasu suka bazama a guje, wasu suka zauna wato suna kuka suna baƙin ciki da wannan labari da suka ji. Wasu kuma daga cikin musulmi suka ci gaba da fafatawa, suka ci gaba da tsayawa, suka ci gaba da dagewa, suka ci gaba da jajircewa, suka ci gaba da fito na fito da wato ainihin waɗannan kafirai har ya zuwa lokacin da wato ainihin suka samu cikakken labari cewa abin da ake yaɗawa na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi shahada ba haka ba ne, yana nan da ransa. Saboda haka wannan shine abin da sahabbai suka ji bayan labari ya tabbatar musu cewa abin da ake yaɗawa na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi shahada, suka tabbatar wannan labarin ba gaskiya ba ne, sai ruhi ya dawo musu. Waɗanda ma suka gudun su ma suka dawo. Wannan yasa aka ci gaba da fafatawa, kuma musulmi suka ci gaba da dagewa suna kai hari. Samun wannan labari na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana nan lafiya, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim da Ibn Hisham, sai ya sa musulmi suka wato sami ƙarfin hali. Kuma a lokacin da suka ji labarin wannan labarin, hankalin kowa ya tashi. Ashe a lokacin kafirai ne suka mamaye inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake. To amma an samu wasu gwaraza mutum 10 sahabbai waɗanda suka dinga kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da aka harbo sai dai ya same su, duk harbin da aka yi sai dai ya same su. Kuma a ciki aka samu ƙwararrun maharba, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda ya zo a cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce masa irmi ya Sa'ad fidaka abi wa ummi. Haka na Abu Talha al-Ansari shi ma yana daga cikin waɗanda suka tsaya kai da fata suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wajen wannan yaƙi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a hadisin Bukhari, la sautu Abi Talha fil jaysh ashaddu ala al mushrikin min fi'atin. Wato jin ƙaran muryan Abu Talha a filin daga shi yafi tsanani akan kafirai daga a tura musu bataliya guda. To sannan akwai wasu sahabbai musamman Amr bin Jamuh al-Ansari da Abdullahi Walidi Jabir al-Ansari, waɗanda waɗannan dattijai ne guda biyu.
Lokacin da shi Amr bin Jamuh da shi da ‘'ya'yansa guda huɗu suka fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ‘'ya'yan suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa sun lallashi babansu saboda ya tsufa, gashi gurgu, ya zamansa a gida, ya ce lalle shi sai ya fita yaƙi. Shine ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, yanzu idan aka kashe ni a wajen wannan yaƙi zan taka aljanna da wannan gurguwar kafar tawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ƙwarai da gaske. Yace to lalle ba abin da zai mai da ni gida, dan ‘'ya'yana suna so su mai da ni. Suka fita filin daga, cikin waɗanda suka yi shahada akwai shi Amr bin Jamuh al-Ansari da Abdullahi baban Jabir al-Ansari, wanda bayan an zo ana binne waɗanda suka yi shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a haɗa su a rami guda saboda abokai ne a duniya, don su tashi a lahira ma suna abokai. Ko bayan shekara 40 lokacin Mu'awiya an zo ana haƙa, aka tarar da gawawakinsu suna nan, ko wato ainihin jinin jikinsu ma bai bushe ba. Haka nan akwai wani sahabi da ake kiransa Hanzala bin Amir, wanda ake kiransa wanda mala'iku suka yi wanka, gasilul mala'ika, wanda ya tabbata a cikin hadisi sahihi cewa yana ango lokacin da aka kira a fito yaƙin Uhud, yana ango, ya fito ya ba amaryar, ya zo ya yi shahada. An zo za a ɗaga shi sai aka ga ruwa a jike a jikinsa. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mala'iku ne suka yi wanka, domin lokacin da ya fito filin daga ya fito da janaba a jikinsa, shine mala'iku suka yi masa wanka. Sannan akwai Yaman baban Huzaifatu bin al-Yaman, akwai kuma Sabit, wanda shi Sabit ɗin nan wato dattijai ne tsofaffi ƙwarai da gaske su biyu, amma duk da haka su ma suka rarrafo suka tafi filin yaƙi. To shi Yaman lokacin da aka kewaye musulmi ta gaba ta baya suka rikice, shi musulmi sun ɗauka daga ɓangaren kafirai yake, sai suka rufe shi da sara. Huzaifa ya hango su yana babana ne, babana ne, kafin ka ce me sun gama da shi. Sai ya ɗaga hannu ya ce Allah kai musu rahama. Shine daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya biya shi diyarsa raƙumi 100, shi kuma ya sadaka da diyar. Sannan akwai wannan Sabit ɗin wanda duk suna cikin waɗanda suka yi shahada, kamar da Siratu Ibn Hisham da Imam al-Hakim ya rawaito ya sa hashi wafaqahu Zahabi. Akwai mata daga ɓangaren musulmi ma da suka bayar da gudunmawa suka fito wannan filin daga. Akwai irin su Ummu Ammara Nusaiba bintu Ka'ab al-Maziniya, akwai Hamnatu binti Jahash al-Asadiyya, akwai Ummu Salit. Waɗannan mata sun kasance suna aikin jinya da ban ruwa da kuma ainihin dafawa mujahidai abinci, wanda wannan ya nuna idan an buƙaci mata a wani ɓangare na ayyuka na musulunci ko na ayyuka, za su iya ba da gudunmawa inda ya dace da ɗabi'arsu ko bai saɓa ƙa'ida ta addinin musulunci ba. Daga baya musulmi suka fara janyewa lokacin da abubuwa suka yi tsanani, sai musulmi suka fara janyewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni cewa su janye su je su hau kan dutse. To a wajen janyewan nan ma an yi ɗauki ba daɗi, domin da kafirai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito a tsakiyar sahabbai suna kare shi, sai suka sake yin ɗauki suka kawo hari ga baki ɗayansu, amma sahabbai suka tura su baya. An ce a ranar Sa'ad bin Abi Waqqas duk wanda ya taho da kibiya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zubar da ita a gabansa, ku tara mu a gabansa. Ɗauka yake yana harbawa, har dai aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka hau kan wannan dutse. To daidai ana ƙoƙarin hawa kan wannan dutse ne sai ga Ubayy bin Khalaf al-Jumahi. Wannan mutum ya daɗe yana kirari, yana zuga kansa, yana cewa shi ba wanda zai kashe a duniya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Annabi ya hango shi sai Annabi ya ce ku buɗa min, ku ƙyale ni da shi, wannan dama ya daɗe yana zuga kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mashi a hannun wani sahabi, mutumin ya taho da gudu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai masa sara ya zubo da shi, wanda an ce wannan mutum shine mutum ɗaya tak da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kashewa a duniya.